Barka ku da kasancewa tare da ni masu kallo na da saurari na al'ummar Nijar maza da mata, muna muku fata albishirin ku 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Kamar da kuke gina cikin wannan bidiyo, daga farko idan farko ne zuwan ka wannan sai ka mana subscribing, kai liking, kai sharing ga uwa, da zarar mu ɗauka bidiyo za ku same shi. Kamar yadda kuke gani, al'ummar Nijar maza da mata mazauna ƙasar Libya, wannan jirgi ne na 'yan Nijar mai ɗaukar 'yan Nijar. Gobe idan Allah kai za a fara wannan awo 18 ga watan biyu shekara ta 2023. Jirgi ne na su Alhaji Yahaya Sa'idu Gabai Jakasa ma da Muhammadu Sa'idu Gabai Abala Jakasa da Hamma Garba. Duk wannan jigajigai ne na ma'aikatan jirgin da Zabairu. Kamar da kuke gani, idan kuna da tambayoyi kuna iya ɗaukar lambobin waɗannan ma'aikata na jirgin da za mu aza muku insha Allahu. Lalle duk mutum yana da kyautar kilo 20, kuma duk kilo ana ɗaukar shi jine 15. Kuɗin jirgi su ne 1,600 insha Allahu. Duk wanda Allah ya sa yana son ya shiga jirgi na farko, to ya garzayo da takardun shi da hotunan shi, insha Allahu zai shiga jirgi na farko. Fata alheri zuwa gare ku, kasance ta da mu. Idan farko ne zuwan ka wannan tasha, kai mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana al'ummar Nijar, ina muku fatan alkhairi. Ni na naku Abdulaziz Haruna, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya. To masha Allahu, ina kuke al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya? Ga babbar dama ta samu a gare ku ta wannan sabuwar sharika ta jirgi wanda yake ɗaukar mutane daga nan ga babban birnin ƙasar Libya, Tripoli kenan, zuwa har cikin babban birnin Niamey na ƙasar Nijar. Insha Allahu. Wannan kuɗin jirgi abin da ake biya daga nan ga za a ɗauke ka zuwa Niamey 1,600, 1,600. Baya da bayan haka nan kuma mutum yana da kilo 20 kyauta. Mutum yana da kilo 20 kyauta. Kilo ana awansa kuma duk ne 15. Kenan wannan babbar dama ce ta samu gare ku 'yan Nijar mazauna Libya, ku yi ƙoƙari ku garzaya ku tai, kuma kaya komai yawansu za a ɗauka maka su cikin wannan jirgin ba tare da wata matsala ba. Kaya komi yawansu, komi nauyinsu, kaya za a ɗauka maka su cikin wannan jirgi. Kenan ku yi ƙoƙari, a inda za mu hauda muku lamba wannan ɗan kamisho Alhaji Yahaya Sa'idu, za mu hauda muku lambarsa domin ku tuntuɓe sa ku shi ƙarin bayani insha Allahu. A inda sharika ta tana Kuburi Arada, Kuburi Arada insha Allahu. Kenan 'yan uwa a yi ƙoƙari a tahi wannan sharikar, a inda kuma gobe ne za su fara awo, gobe 18 ga wata shekara ta 2023 insha Allah, watan biyu kenan da muke cikin wannan fata na sabuwar shekara. Gobe insha Allah idan Allah ya kai mana rai za a fara awo. Kenan 'yan uwanmu 'yan Nijar waɗanda suke nan ga Libya, ku yi ƙoƙari ku je wajen wannan sharika domin sauƙi ya zo ma 'yan Nijar, ba tare da ka ba da kayan ka can ta mota ba su ta yi ko su ɓace ko makamanci haka nan ta mota. Amma jirgi gashi kaya ɗin firigo gare ka, ɗin tele gare ka, ɗan mi gare ka, za a ɗauka maka shi cikin wannan jirgin, kayan ka su sauka lafiya ƙalau insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah kuma Ubangiji ya mana jagora insha Allahu. Wa assalam. Za mu hauda muku lamba ta Alhaji Yahaya Sa'idu don mai neman wani ƙarin bayani za a iya ya tuntuɓe sa ya masa ƙarin bayani insha Allahu.